Abada mutuwa za ta raba soyayya da ke zana kasance.
Being handicapped is not a disability. The ability of the mind to adjust and lead a normal life is a gift.
Saboda sun ganni gurgu, saboda sun ga ina cikin damuwa, saboda sun ga ina buƙatar taimako a gurin wanda na fi shiga ta da komai. Shi yasa suke min wulaƙanci.
Me yasa kake so ka ɗauko tunanin da ba wanda zai iya yi a cikinsu? Ka ɗauka ma haka ne. Wane ne ya kai ka gata a cikinsu?
Ba ka so na, baba.
Duk irin abubuwan nan da nake maka, duk abin da kuɗin da nake kashewa kanka, ka dube ka cewa bana ƙaunarka?
Ke wace irin wawiya ce mara hankali?
Kai haƙuri don Allah.
Kampa Motion Picture returns with Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke, Zan Rayu.
Mijina, na yarda da kai tabbas, ba ka sa na jiri ko ina na shige kai zan nuna zan yi alfahari. Wata da kazar nan da take barci ta kan gishiri, sannan ku ce mata hanyar nan da take bi da akwai haɗari. In taka ce ne kai ma ne mun yi dacewa, daɗi cikin raina in ka ce min iyalina. Eh, na so ka zuciya ta ɗaya ne, kana gudu na me yasa ne?
Ni ban da ra'ayi kan haka ne, masaki bar ni na ja kunne. Mata guda ita zanar ke ba na karawa. Hakuri ki ɗauka don ko kin ji irin tsari na.
Eh, sabuwa ta zama ne ce ban zama aibu ba, inni da angona san ba za mu ware ba.
While the poor weep over poverty, the rich also cry in their own way.
Na yi mamakin yin wannan tambayar idan aka yi la'akari da dangantaka da ke tsakanina da ke.
Babu dangantaka tsakanina da kai.
Fuskar da kika so a baya, ai daga baya ba za ki ce kin kyamace ta ba ko?
Dan Allah ka bar gidan nan, ba na son ganin fuskar ka.
Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke, Zan Rayu.
Zo kusanci da ni, za na rayu da ke, amana ta kaina za na baki.
Zo kusantu da ni, za na rayu da kai, amana ta kaina zana baka.
Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke. Taunted over his disability and the possibility of winning a lady's heart, he feels challenged.
Ina so in ja kunnenka, in maka gargaɗi. Idan ba haka ba kuma, za ka sa kanka a yanayin da zai dame ka.
Ni kuma ina so in baka shawara, ka haƙura da ita, in ba haka baƙin ciki ne zai kashe ka.
Kar ka manta ba, musaki ne kai. Kana ganin za ka iya ja da mai lafiya?
Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke. A Shazali Kampa movie written by Jamilu Nafsin and Ali Nuhu, produced by Naziru Dan Hajiya and directed by Ali Nuhu.
Zan rayu da ke, zan rayu da ke.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Kamar wasa, kamar gaske, so ya tafi da ni, waye zambi, ina zanje, ayi maraba da ni.
Ina ji, ina so, ina nema kai da ni, amince ka riƙe ni, ba zan saba maka ba.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna. A bacci ko a farke, kai ne a idona, a zaune ko a kwance, a kanka nake nazarina. Na so ka da gaske, ka yi ma nuna mini ƙauna, sakar mini yarda, ka ce musu ni.
Fahad kenan. Ba zan iya amsa ina son ka ba.
Saboda me?
Saboda ina da wanda nake so. Shi yasa ma na fito in gaya maka.
Kinga, dan Allah yanzu ba lokacin wasa ba ne. Ba na son irin wannan wasan. Ba na so.
Ba wasa nake maka ba, da gaske nake.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Fahad, no!
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Hajiya Soma. Ya tunda muka zauna a nan ni ina ta miki labarin abubuwan da suka faru gaba ɗaya ma hankalinki baya wurina. Lafiya dai?
Ba komai.
Ai yanayinki yana nuna min cewa akwai wani abu da ke damunki. Ina so ki gaya min me ke damunki.
Ka tafi ka bar matsala, ba dole ka dawo ka tarar da damuwa ba?
Suwaiba, kamar ya? Wa alaikum salam.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Madafar ƙauna, madafar.
Sanda zuwa Alhaji.
Lafiya lau. Ah, Samira. Samira, ya na ga rauni a hannunki. Me ya faru?
Eh, wani ɗan rauni ne na samu.
Subhanallah. To Allah ya sauke.
A bacci ko a farke, kai ne a idona.
Kamal.
A zaune
Thank you, Kamal. Ya office?
A kanka nake nazari
Mom, san da wuta.
Da gaske, ka yi ma nuna mini ƙauna.
Kamal, office dai ba wani matsala ko?
A sosai kwada sosai.
That is good. Abin da nake so in ji kenan. A gode sosai da kulawarka ga wannan ma'aikatar tamu. A ci gaba da ƙoƙari yadda ya kamata.
To shikenan. Da ni zan shiga daga ciki.
Okay.
Mom, zan shiga daga ciki.
In kin bani ba zan yada miki ba.
Hajiya Suwaiba, yanzu ina so ki gaya mu me yake faruwa bayan na yi tafiya, me ya faru?
Alhaji, komai ma ya faru. Amma yanzu abin da nake so tukunna da farko, ka fara raba Kamal da wannan yarinyar, domin ba na son alaƙar su tare kawai shine.
Amma kake manta, yayin duk da aka yi zama irin wannan, zama mai tsawo, lokaci ɗaya a ce za a raba su, ke kin san ba ƙaramin abu ba ne. In ba abu a hankali ba, sai wani fitinan ya zo ya faru.
Alhaji, idan kai ba za ka iya ba, ka bani dama ni zan iya, ko ta halin kaka sai na raba su.
Na ji wannan, amma tun da ba kya son wannan alaƙar dole akwai dalili. Ina so in san wannan dalilin da yasa ba kya son wannan alaƙar nasu.
Saboda lalatacciya ce, ba zan batta ta lalata min ɗana ba.
Madafar ƙauna.
Yauwa Alhaji, gani nan.
Ina jinki.
Na magana guda biyu ne da ni akan Fahad da Zara.
Lafiya dai ko?
Na maganan canja motar Zara ne tun da ka fita da ita har yanzu baka dawo da ita ba, kuma ban ji labarin akan komai ba.
Ban manta ba, ina sani.
To sai yaushe?
Zan canja, ban lokaci.
Ina so in san yaushe ne domin in sanar da yarinyar nan, hankalinta na yawan tashi.
Shin Sadiya, yaushe za ki nuna Zara duniya ne? Ki nuna mata zaman duniya.
Wani irin duniya kuma bayan duniyar da take cikinta?
Ki nuna mata duniyar samu akwai ko babu. Ita wannan rayuwa fa ba kullum dawama ake a cikinta ba. Yau za ka samu, gobe za ka rasa.
Ba zan koyar da ita wannan ba, domin Allah ya wadata mu, muna da komai, duk abin da muke buƙata muna da shi. To me amfanin dukiyar da Allah ya ba mu wanda ba za mu kashe ma yaran nan ba? Idan ba mu mori dukiyar mu a nan duniya ba, to sa ina za mu more shi? Dan Allah Alhaji, a bar wannan magana.
Cikin daji. Sai me kuma?
Sai Fahad.
Shi me ya same shi?
Magana ne akan aure. Iyayen yarinyar nan suna shirye, kuma mu ma a shirye muke, kuma suna son junansu. Ya kamata a sa lokaci kawai.
Amma abin lokaci zan yi magana. Abin kwana biyu.
To shikenan. Abincinmu ya zama ready.
Wai me ke damuna ne? Wai me ke shirin faruwa da ni ne?
Hello?
Fahad Baffa.
Na'am? Wace magana?
Sunana Samira.
Samira. Wace Samira?
Wacce ka bige a mota.
Oh my God. Wallahi kin sa na sare. Ai na ɗauka ba za ki kira ba.
Ka ce baka karaya.
To na fara akan ki. Dama ashe sunanki Samira amma kika ce min Hajiya?
Sorry, ashe fa Hajiya na ce maka lokacin ban da niyyar kiran ka ne shi yasa.
Amma addu'a ta ta kama ki sai kika kira ko? Kin san wani abu? Wallahi na ji daɗin samun lambar ki. Dan a yanzun nan lambar nan ta fi min a bani kyautar miliyan 1.
Ai ba namba na ba ne.
To lambar waye?
Namban Hajiya ne.
Wallahi ban yadda ba.
Kaga, ka ƙyale ni zan yi bacci.
Ah, da wuri haka?
Ina jin bacci ne, mu yi waya da safe.
Bye.
Alhaji Karami, na she akwai abin da kike jira ne?
A babu komai, za ka yi tafiya.
Na a dawo lafiya. A dawo lafiya, Hajiya.
Ki shigo mu tafi mana.
Haɗija, duniya labari.
Zara.
Na?
Jiya mun yi magana da abbanki akan maganar motanki.
Ya kuka yi?
Ce masa na yayi ya maganar motar Zara, ko dai ya manta ne, ce yana sane kuma nan da ba da daɗewa ba zai canja miki.
Zuwa yaushe?
Bai faɗa ba, amma dai mu bashi lokaci.
Shikenan. I love you, mama na. Mama, akwai matsala fa.
Matsala kuma? Wace irin matsala?
Gaskiya Rukayya tana son yaya Pat sosai, don Allah ki taimaka wurin yin auren nan.
Na sani, kuma ma na mishi magana ya ce a bashi ɗan kwana 2 akai zai tunani.
Shikenan.
Ranke daɗe, kin banna zaune cikin duhu.
Duhu kuma?
Ya ke tsammanin kwalba idan babu lemo a cikinta?
Za ta zama empty.
To haka kike a cikin rayuwata.
Daga haɗuwa har na kai haka a cikin duniyarka?
Kada ki yi mamaki, domin ke baki san yadda na ɗauke ki ba ne, Samira.
To ya ka same ni?
Tamkar an tambaye ni ya nake son mace. Ni kuma na faɗa. An tsara ki ko kuma in ce an yi ki daidai 100% kala yadda nake son mace, Samira.
Kar ka dogara da ni a matsayin rana da za ta haskaka duniyarka, domin ba na fitowa kullum.
Ko da za ki fito sau ɗaya a wata ki haska rayuwata, ni ke nake so, Samira.
Idan na haska ka sau ɗaya a wata, to ya za ka da sauran kwanakin?
Za ki caja ni ne, idan kika caja ni, ni kuma sai na wata dabara, sai na ɓoye wannan hasken, na yi amfani da shi kafin wani lokacin ko kuma in ce kafin wani watan da za ki ƙara fitowa.
To kaga kawai sai ka yi amfani da cajin da ne maka, domin ba zan sake fitowa ba.
Kin ga, ki mun duk wasan da za ki mun, amma ba na son wasa irin wannan gaskiya.
Ba wasa nake maka ba, ba zan sake fitowa ba.
Saboda me?
Akwai dalili.
Ban ce babu ba, amma ina so na ji.
Da za ka ji, ai da shi zan fara gaya maka.
Babu dalilin kenan.
Kar ka yaudari kanka.
Ke ma idan ba yaudara ta kike so ki ba, ki gaya min mana.
Ka yi haƙuri, wannan shi kaɗai ne abin da zan iya gaya maka.
Hello? Samira?
Madafar ƙauna, madafar ƙauna,
Hello?
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Soyayyarki nake buri ne, in kin bani ba zan yada miki ba.
Oh my God. Wai me yake shirin faruwa da ni ne haka?
Na soyayyarki, ki ce ni ne a gaba. Madafar ƙauna, madafar ƙauna,
madafar ƙauna, madafar ƙauna. A bacci ko a farke, kai ne a idona.
Ki ɗauka mana. Ki ɗauka don Allah, Samira.
Ka yi haƙuri Fahad Baffa, ba zan iya daga wayanka ba.
Kanka nake nazarina, na soka da gaske.
Idan kika daina ɗaukan wayata, Samira, wallahi duniya ta duhu za ta yi. Me yasa za ki mun haka? Me yasa za ki mun haka, Samira? Me yasa dan Allah?
A bacci Farke kai ne a idona, a zaune ko a kwance, a kanka nake nazarina. Na so ka da gaske, ka yi ma nuna mini ƙauna, sakar mini yarda, ka ce masu ni ka zaɓa.
Soyayyarki nake buri ne, in kin bani ba zan yada miki ba, ban amsarki.
Ha, kar Allah, kin buge ni.
Dan Allah ki ya haƙuri. Ke makauniya ce da zaki buge ta kice ta yi haƙuri?
Me haka? Ba ta gani, ita ba ta gani ta bige ta?
Ita mahaukaciya ina ce ko da ka take tafiya?
Haba dan Allah, me yi zafi haka?
Ba ta ganin za su gwada mana hauka ne?
Ba haka ba ne, rigimar ce babu daɗi Zara.
A ƙyale ta, ai na ganin rigima take so, ni kuma wallahi tallahi ba tsoron rigima muke ba. To wa ya gaya miki ina tsoron rigima? Duk wacce ta fasa a cikin ku ba yar halas bace.
Ke, kar fa ki gwada mana ɗanyen kai, wallahi yanzu bakin ki zai jini, na ga kina wani rawan kai ne, zan sauke miki shi a nan wajen.
Ke sakarya, ki iya bakin ki ba da ke nake yi.
Ni kike cewa sakarya? An faɗa idan kika ƙara kira na sakarya sai na faffasa miki baki.
Au, ni zaki fasa wa baki?
Kina ja ne? Ki ƙyale, ki ƙyale. Me kike riƙe ta? Ki ƙyale ta mana ta ga ɗanyen kai a wajen nan.
Ya haƙuri, mu je.
Kai.
Na gane ki. Duk inda muka haɗu, wallahi sai na miki jina jina, sai na nuna miki ke ɗanyen kai. Da ki ƙyale ni wallahi.
Ki dawo mana, ki dawo mana.
Nuna na fita ɗanyen kai wallahi. Na ga kanta yana rawa ne.
Ke ma aikin san ba sai an yi wani abu ba. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya aka yi?
Ya kai ne mutumina?
Lafiya lau. Akwai damuwa fa.
Damuwa wace iri?
Wannan yarinya ne na ga sai faman riƙe take a cikin zuciyata.
Kar ka bata ta shiga.
Na san me yasa ka ce haka. Amma kar ka manta Umar, Rukayya ita ce ta ba da damar haka. Ita ce ta bar ƙofar zuciyata a buɗe.
Sai ka tsaya a bakin ƙofar kai gadi. Saboda a halin da ake ciki yanzu ba kai babu yadda za a ce kamar wata mace wai ku soyayya da ita.
Da yiwuwar al'amuran za su canja.
Kar ka bari su canza.
Saboda me?
Saboda idan suka canza za ka sha wahala. Za ka sha wahala irin wadda za ka ɗaura hannu a kanka.
Ni dai ba hango wata wahala ba, kai ma kuma faɗa kake kawai saboda baka son canjin ya kasance.
Ba canjin ne ba na so ba. Abin da zai zo bayan canjin shine ke guje ma.
Wani abin da zai zo Umar?
Duk wanda yake gidanku da wanda yake gidan Sarƙayya ya san abin da yake tsakaninku, ya san irin soyayya da take tsakaninku mai ƙarfi. Magana ce ma ta aure ake yi yanzu a halin. Sannan duk wani abu da ya kamata ya kasance na aurenku ya riga ya kasance. To don me kuma rana tsaka za ka zo da magana canji?
Ina so gano na abu. Duk abin da kaga ya faru ko kuma yake faruwa, yana da kyau ka fara duba haramcinsa kafin ka soke shi.
Dan Allah kar ka yaudar kanka.
Yaudara kai wani iri?
Da wani ido za ka kalli Rukayya idan ka canza ta? Akan me za ka canza ta?
Mai ɗaki shi sai inda yake masa yoyo.
Da wani irin kalmomi za ka yi amfani a gaban iyayenka akan wadda za ka aura wadda ba Rukayya ba? Kana buƙatar sake nazari a cikin al'amuran nan. Dan Allah kar ka yi wa Rukayya rashin adalci. Kada ka yi sanadiyar tarwatsewar rayuwarta.
Kar ka damu. Zan ware lokaci mai maka bayani.
Kai? Ke? Ai ni tsoro ma kika bani. Dan Allah ki haƙuri, kin gajiya in ta sa ni aiki ba ta son kowa ya shigo kicin ɗin nan. Dan Allah ki haƙuri ki bar kicin ɗin nan.
Bar kicin ɗin nan, ita kicin ɗinta ne? Gidan mijin yayata ne fa, sai abin da na ga dama zan yi fa.
Ke ba ki san uwar gida ba ce ita?
Uwar gida, gaskiya ne. Ki daina shiga harka na. Shi isa nake gaya miki magana, ki daina shiga harka na. Ki bani hanya na wuce.
Wallahi.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Madafar
Wallahi.
Baba Salama, yaya kuma kin gama aikin?
Ina na gama aiki.
Amma kin san na saki aiki ba na son a dinga jamun rai, ayi a gama mana, kuma me ake jira?
Mai kicin ɗin ce ta ce ba wanda ya isa ya ɗora girki a kicin ɗin nan sai ta dafa indomi.
Me kicin din fa kika ce? Babu Salama, gaya mun wa kenan?
Samira.
Samira? Ke, me kike yi a nan? Na ce me kike yi a nan?
Wallahi Hajiya, na dawo ne kuma ina jin yunwa, shine zan dafa indomi.
Nan gidan ubanki ne? Ko kina da hakki a ciki? Fita ki ban guri.
Hajiya, na dawo ne ina jin
Ki fita daga nan na ce.
Ke ce maganin su, Hajiya. Kin ga ta fita sumsum, ni da na zo sai ta yi min rashin kunya.
Mara kunya banza. Ba dole ba.
Dubi abin da take.
Tana da gado a gidan nan ne?
Ba ta da shi, Hajiya. Wallahi gara ma ne saboda ina tare da ke.
A'a. To gimbiya. Yau ma ba sallama.
Wallahi da ba dan ina duba wani abu kwara ɗaya ba, wallahi matan nan da sai ne mata abin da za ta sha mamaki a cikin gidan nan wallahi. Wai hannu za ta yi magorin gida, anti.
Wace mata kuma?
Hajiya Suwai ba mana. Wai kawai dan na shiga kicin na ɗora indomi shine wai ba zan ɗora ba? Tana min gori in bar gida, to ita gidan nata ne?
Samira, ke ma kina mantawa ne. Na sha gaya miki, na sha gaya miki, ki fita batun Hajiya Suwai ba a gidan nan. Ni kaina da muke matsayi da ita a gidan nan, kina ganin haƙuri nake yi da ita, ba ɗaga mun kafa take yi ba. Kin gani? Ni wallahi inda a ce zaki yarda da kuɗi na zan cire aljihuna. Samira, in je in kama miki hostel. Ki zaman ki a hostel, ni ma in huta, ke ma ki huta, kowa hankalin shi ya kwanta.
Babu inda zan je, ina nan zaune diram a cikin gidan nan, wallahi ba zan je ba.
To ina kuma zaki je?
Zan je in nemi abinci ne a waje kawai. Ki ƙyale ni kawai, anti.
A hakan A hakan ne rai a fusace zaki je ki nemi abincin da zaki ci?
Zara, ban so kika kula wa'incan 'yan matan ba kai cacan baki. Na so ki rabu da su kin tura musu aniyarsu.
Har yanzu da sauran ki ruki.
Zara kenan. Ban ga laifi ba dan mutum ya koyi haƙurin zaman duniya.
Shi yasa kowane kare da doki yake son taka ki ai. Irin wa'innan 'yan matan ne idan kika ƙyale su duk inda suka ganki sai sun taka ki.
To ina ma zan ƙara haɗuwa da su. Ina mai tabbatar miki ba za mu haɗu ba. Kuma ko da ƙaddara ta samu haɗu, to insha Allah zan yi duk abin da zan yi in ga ba mu faɗa ba.
Wallahi na gane su, duk inda na ƙara ganin su sai sun gane kuransu.
Zara, ki koyi haƙuri mana, dan Allah ki koyi zama da mutane.
Ba zai yiwu ƙasƙantacciya ta taka ni irin wannan ban ladabtar da ita ba.
Zara, ni ko wani abu yana mun kai komo a cikin zuciyata.
Me kenan?
Anya yayi Fahad ba budurwa yayi ba kuwa?
Zargi kike ko tabbaci?
Zargi nake yi.
Me yasa?
Ya rage kirana a waya. Ya rage zuwa gidanmu. Duk wata kulawa da da yake bani ya rage ta. To ta yaya ba zan yi tunanin sabon budurwa ya ta ɗauke mishi hankali ba?
Rukayya, shi yasa nake gargaɗin ki da ki guji kowane irin zargi, saboda zargi yana lalata kowace irin alaƙa, komai shekarunta.
To Zara, abin ne yake damuna ai.
Ai ba ta haka ya kamata ki biyo ba.
To ta yaya kenan?
Kamata yayi ki kira shi ki same shi ku zauna, saboda kar wani abu ya kawo cikas a tsakaninku.
Haka ne. Zan yi hakan insha Allah. Na gode.
Kamar wasa, kamar gaske, so ya tafi da ni, waye zambi, ina zanje, ayi maraba da